Jama'a, kamar yadda kuke gani, ga ni dai a babban masallacin Idi na Ikra da ke nan Kwanar Dawaki, inda aka gudanar da sallar Idi lafiya kuma an tashi lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maimaita mana, ya bamu lafiya, ya kuma inganta mana ita yadda za mu more ta cikin amfani mai kyau.
To, da farko dai suna na Abba.
Malam Abba, ga ka a babban masallacin Juma'a, masallacin Idi na Ikra, kuma ga maza da mata, dandazon yara da ƙanana, an fito an gudanar da sallar Idi. Wani irin farin ciki kake yi?
Eh to, ni gaskiya na ji farin ciki sosai. Kamar wannan, kamar a magana ki.
Masha Allah.
Haka na ji ina farin ciki.
To, wani irin sako zaka aika wa da waɗanda ba su samu damar zuwa ba?
Eh to, waɗanda ba su samu damar zuwa ba, Allah dai ya kai mu baɗin baɗin ko za su ƙara zuwa.
Amin ya hayyu ya To, wani irin farin ciki kake yi dangane da wannan sallah da aka yi?
Yawwa, Alhamdulillah, alhamdulillah, al'umma kowa da kowa, wasu da dama sun samu fitowa sun yi sallar Idi. Muna gode wa Allah da irin wannan ni'ima da ya mana ta wannan sallah da muka samu muka yi, da kuma ibadu da muka yi na azumin watan Ramadan. Muna roƙon Allah da ya karɓa mana ibadunmu, ya maimaita mana baɗin baɗa, da Allah ya ƙara hore mana, ya sare mana halartar watan na Ramadan in shekara 100 ma Allah ya sai mana. Muna fatan haka, muna godiya ga Allah. Allah ya ƙara maimaita mana wannan ni'ima.
Malam Abubakar, ga ka a babban masallacin Idi na Ikra, wanda naga an zo an gabatar da sallar Idi lafiya. Naga al'umma dandazo, yara da manya, an zo an yi sallar Idi. Wani irin farin ciki kake yi dangane da wannan rana?
Gaskiya farin ciki ne wanda ba zai misalci a zuciya ba, sakamakon dukkan wani ɗan musulmi wanda ya tashi a cikin musulunci ya gode ma Allah har wannan ni'ima da Allah yake bamu mai azumi na watan Ramadana, sannan Allah ya shayar da mu daɗi na wannan iya rana guda ɗaya mai farin ciki fiye da wuce zuciya ma.
To, wani irin sako zaka tura waɗanda ba su samu damar zuwa ba na gida?
Gaskiya ina jajanta musu sakamakon wasu sun makara ba su samu zuwa ba. Gaskiya abu ne wanda yake dole a jajanta wa mutum, shekara sau ɗaya ake yi. Kuma wannan ya kamata a ce gaskiya mutum ya dinga kokartawa, duk nauyin ka dai ka samu ka zo sau ɗaya ma yayi, ko ba ka ba.
Alaikum warahmatullahi, sunana Hassan Usman Yusuf.
To, Malam Hassan, ga ka a masallacin Idi na Ikra, ya kaji an gabatar da sallah?
Gaskiya muna cikin farin ciki da kuma godiya wa Allah da Allah ya ara mana lokaci ya bamu dama, don wannan aro ne. Wasu ba su kai ma wannan lokaci ba. Wasu ana gobe da fara azumin Allah ya karɓi rayuwarsu. To mu kuma da Allah ya kawo mu kuma har ya gwada mana wani babbar rana ta Idi, muna godiya, da kuma wadda Allah ya sa ya samar da wajen, Allah ya ƙara mishi lafiya da hazaƙa, kuma Allah ya kai mishi ladan cikin kabarinsa, kuma Allah ya azurta mu yawaita irin wannan ayyuka na alkhairi din. Sai kuma abin da imam ya tunasar na watan Shawwal da za a yi wannan azumi, Allah ya sa a fara a sa'a, mu yi ƙoƙari mu yi wannan azumi guda shida da dama azumi din, domin a haɗa mana yadda maza su ya faɗa, in kai wannan guda shida da a baka kamar ka yi shekara guda kana wannan azumi na Ramadan aka haɗa ma da shi. To fatan alkhairi da ku gidan tibin ku gabaki ɗaya, Allah ya ƙara muku na Sunna TV, Allah ya ƙara ɗaukaka. Na gode, assalamu alaikum.
Ina tare da Aliyu Muhammad Dan Tube.
To, Malam Ali Muhammad, ga ka a masallacin Idi na Ikra, shin ya kaji yanda aka gabatar da sallah?
Gaskiya alhamdulillah, an yi sallah lafiya a cikin farin ciki da nishaɗi. Muna yi wa Allah godiya, muna ƙare masa godiya da ya nuna mana wannan lokaci daga shekara sai shekara. Mun gode wa Ubangiji da ya nuna mana wucewa azumin watan Ramadan da lafiya. Muna godiya da wannan mai masallaci kuma Allah ya ƙara masa arziki, Allah ya ƙara masa yalwata da dukkanin iyalansa gaba ɗaya.
Amin. To, me zaka iya cewa da na gida waɗanda ba su samu damar zuwa masallaci ba kenan?
Gaskiya sai dai in jajanta musu, saboda wannan abun daga shekara ne sai shekara. Gaskiya duk wanda ya ga bai samu dama ba ko ya makara, to sai dai a jajanta masa.
Ina tare da Muhammad Ibrahim, wanda aka fi sani da DSK mai waƙa.
DSM mai waƙa, wane irin farin ciki kake kasancewar yau take sallah?
Gaskiya farin ciki na ba zai misaltu ba. Kuma na yi mamakin yadda mutane suka zo Idi da yawa. Gaskiya ba Yauwa, ba a samu rarrabuwar kai kamar yadda aka saba a shekarun da suka gabata ba.
Cikar kwari kenan.
Gaskiya na yi farin ciki sosai, ina taya dukkan musulman duniya barka da sallah yau.
Assalamu alaikum, ina ta yan uwana musulmai murna na duk duniya gabaki ɗaya. Barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya, Allah maimaita mana, Allah karɓi ibadunmu na alkhairi, amin.
To jama'a, kamar yadda kuke gani, ga ni dai a babban masallacin Idi na Ikra da ke nan Kwanar Dawaki, inda aka gudanar da sallar Idi lafiya kuma an tashi lafiya. Muna roƙon Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara maimaita mana, ya bamu lafiya, ya kuma inganta mana ita yadda za mu more ta cikin Amfani mai kyau. Yara da manya, maza da mata, ƙanana da tsofaffi, an yi cikar kwari, an yi cikar ɗan ba. Ganin an zo an gudanar da sallar Idi lafiya, wani irin farin ciki kike a yau?
Wallahi ina cikin farin ciki sosai da kasancewa wannan rana mai albarka, ranar sallar Idi ƙarama. Muna farin ciki sosai, sannan kuma muna godiya ga wannan wanda ya bunƙasa wannan masallaci, Alhaji Jamilu Soja. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna kira ga masu irin wannan dama da Allah ya ba su, su rinka buɗe wannan guri domin mutane su amfana, su ma su samu lada. Sannan ina kira ga mata da ba sa fitowa zuwa masallaci, su ringa fitowa domin samun lada ne kuma da farin ciki. Muna taya kowa murnar wannan rana mai albarka.
To, sunana Hassan Musa, mutumin wannan gari na Tamburawa, kuma ina ɗaya daga cikin masu ba da gudunmawa a wannan masallaci mai albarka. Nakan yi huɗuba idan dama ta samu. Wannan shine kamar matsayina a wannan waje, insha Allah ta'ala.
To, wani irin jan hankali za ka yi mana dangane da waɗanda ma ba su samu damar zuwa sallar Idi ba?
To, dangane da waɗanda ba su samu damar zuwa sallar Idi ba, sai mu ce watakila in mun duba wani ɓangaren, sai mu ce ko rashin rabo ko kuma rashin ilimi. Wannan abu guda biyu yana ba da gudunmawa, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisinsa ingantacce ya yi umarni da dukkanin wani mutum mai rai, in dai akwai lafiya kuma yana gari, mace ko namiji, to gaba ɗaya kowa a tattara ranar sallar Idi a je a sallaci wannan Idi. Kai hatta mata waɗanda suke 'yan mata ko mata ma na aure waɗanda suke cikin yanayi na watan su, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce lalle su fita su je su halarci alkhairi. Kenan kaga kin ga wannan sallar Idi wato alkhairi ne gaba ɗaya na musulmi. Kuma ko da ma ba haka ba, a ce gaba ɗaya ɗaɗe gari ko unguwa kowa ya tafi, a ce an zo masallacin Idi, don an baka a gidan ma me zaka, in dai ba wai larura ba. Kuma sannan duk wanda ya saba zuwa sallar Idi, wallahi zai ji wani nishaɗi, zai ji wani annashuwa a cikin zuciyarsa. Don haka muna jan hankali ƙwarai da gaske ga waɗanda ba sa zuwa masallacin Idi, su sani wannan fa addini ne na musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi. Kuma ɗaya daga cikin abin da zai ja hankali, musamman abin da malam ya faɗa a cikin huɗubarsa ta yau, ga wata ƙasa suna cikin damuwa kamar Sudan, a damuwa suke, ga harbe-harbe, ga komai, amma a haka suka fito suka je masallacin Idi domin sanin muhimmancinsa. Wanda kuma ina zaune lafiya haka kawai ya ƙi zuwa, to sai dai a ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan wannan akwai tsananin rashin rabo tare da shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, sai mu ce to Allah ya kiyaye masa wannan.
Sunana Abdurrahman Y Muhammad, kuma ni ne shugaban 'yan agaji na wannan masallaci Markaz Ikra Islami.
To Malam Abdurrahman, shin ya kaga yanayin jama'a, sun ba ku haɗin kai ne lokacin da za a gudanar da sallar Idi ko ba aka san haka ne?
To alhamdulillah, alhamdulillah, babu abin da zamu ce da Allah subhanahu wataala illa iyakaci mu gode masa. Ba abin da zamu ce, musamman mu a ɓangaren jami'an tsaro na wannan masallaci, gaskiya muna yin godiya ga al'umma yana suka ba mu haɗin kai bisa shawarwari da muke ba su, musamman iyaye mata, wajen duk wanda ya zo da yara tun daga shigarsa muna akwai mutane da muka ajiye masu gaya musu a riƙe hannun yara, a kula da yara. So duk da haka dai yawanci gu irin wannan aka tara mutane ba za ka kasa samun ɗaya, biyu, uku ba. Dan a yanzu ma a ofis ɗin mu ga yara can guda biyu zuwa uku wanda an kawo su ba a samu iyayensu ba. Muna nan muna ƙoƙarin cigiyo ina iyayensu suke don mu miƙa su a hannun iyayensu na gaskiya. Gaskiya muna godiya sosai ga jama'a yadda suka ba mu haɗin kai a ɓangaren ababen hawa da kuma duka kula da mutane ma, waɗansu ma sun taya mu aikinmu na agaji. Alhamdulillah, muna godiya sosai.
Masha Allah, to daga ƙarshe wace shawara zaka ba wa iyayen yara?
Shawarar da zan ba ma iyayen yara ita ce duk yaran da aka san zai zo sallar Idi, da Allah a ringa ƙoƙari ana haɗa shi da wani mai hankali wanda in an tafi zai iya riƙe hannunsa ko ya kula da shi. Tun daga gida a fara gaya musu a riƙe hannu, kada a saki hannun mutum har sai ya dawo gida. Yanda kuka tafi tare ku dawo tare. To in Allah da wannan zai rage mana, zai sa in sun yi daga gida mu kuma mun ƙara a nan, Allah da haka zai kawo a samu sauƙi na yin dukkanin waɗannan abubuwa. So muna godiya Ubangiji kuma Allah ya karɓi ibadunmu yanda muka wannan ibada muka gabatar, Allah ya sa a mizani, Allah ya karɓi ibadunmu, Allah ya sa kowa ya koma gida lafiya kamar yadda kowa ya zo lafiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sunana Musa Ibrahim, ni ne sakatare a wannan masallaci na Markaz Ikra da ke Tamburawa. Zan yi jan hankali ne wa iyayen yara, musamman masu zuwa da ƙananan yara, Wanda za ka ga cewa sukan saki yaran haka ko su tsaya wajen ɗaukan hotuna ko kuma kalle-kalle da shauransu, har yaran su kama kuka, sinan sinan sinan. So sai mu ɗan agaji mun zo mun ba da gudunmuwa, muna targato iyayen sauran cewa ku kula da yaranku da shauransu. Sannan ɓangaren ababen hawa, nan ma mukan ɗan samu ƙalubale ta ɓangaren cewa za ka ga cewa mun zo mun yi arranging cewa da Allah a shirya mana nan ɓangaren babura, nan ɓangaren motoci, nan ɓangaren masu keke napep. To sai ga cewa wani yana ganin cewa a'a, shi ya fi son ajiye gurin da ya fito zai ɗau babur ɗinsa ya fita. To gaskiya muna samun wannan ƙalubalen. Sannan muna ƙara kira ga iyaye da sauran mutane da Allah ƙara ba mu haɗin kai cewar kula da ababen hawa domin su muke yi ba don wani ba. Sai da haka a ƙara ba mu haɗin kai 100%. Wannan shine kiran da nake wa iyayen yara. Masha Allah.
Muna mai farin ciki ga wannan rana mai albarka da Allah Subhanahu wata'ala ya azurta mu da ita. To muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya. Wannan mai guri kuma, Alhaji Jamilu Soja, da Allah ya Ubangiji Subhanahu wata'ala ya azurta mu da shi, ya yi wannan guri mai albarka, wanda dukkanin al'ummar musulmai suke rayuwa da shi, musamman ma ta fuskar ilimin addini. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya bunƙasa arzikinsa, Allah ya tsare dukiyarsa, ya tsare bayansa. Ubangiji Subhanahu wata'ala ya azurta shi da dukkanin al'amuran da za su zamanto alkhairi a rayuwarsa. Muna yi masa fatan alkhairi, musamman ma da Dr. Abdulmutallib Ahmad yake ƙoƙarin gabatar da darussan karatuka a wannan guri mai albarka. Allah Subhanahu wata'ala ya taimake shi, taimaki bayansa, taimaki zuriyarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwana musulmi, ina wa kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi wa Allah Subhanahu wa ta'ala godiya da ni'imarsa da karamcinsa da falalarsa da ya nuna mana wannan rana ta Idi mai albarka, Idi da ake gafarta wa bayin Allah a ciki. Mai wannan guri muna addu'a Allah ya haɓaka arzikinsa, ƙara masa lafiya, ƙara masa kuma dagewa. Malamanmu Allah ya saka musu da alkhairi, hususan dakta da masu taimaka masa, Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu jagoranci. Sannan zan yi amfani da wannan dama in kirawo 'yan uwana matasa da kuma sauran mata. Musamman za ka samu matasanmu da yawa sukan shagaltu da wasu aske-aske na daban wanda Manzo sallallahu alaihi wasallama ya hana. Sannan sukan shagaltu da wani abu da ka iya hana su halartar sallar Idi, wanda halartar sallar Idi a gafara ce da Allah yake gafarta wa kowa da kowa. Mutum yana komawa gida kamar yau babarsa ta haife shi. Haka 'yan uwana mata, ina kira a gare su, domin mafiya yawancinsu sukan shagaltu da ƙunshi da lalle, sakamakon ga sallar Idi kuma wannan alkhairi mai albarka ba sa zuwa su halarce shi, domin akwai alkhairai a ciki. Don haka yana da kyau lallai 'yan uwana mata su san cewa wannan rana ce mai albarka, su dinga dagewa suna zuwa suna sallar Idi. Sannan kuma ina kira a gare su dangane da shiga da za su yi a yayin bukukuwan sallah. Su guji a faɗin Manzo sallallahu alaihi wasallama da ice akwai jinsin mutum biyu waɗanda za su shiga wuta, ban gansu ba amma za su zo nan gaba. Daga ciki ya faɗi mata masu tufafi amma tsirara suke tafiya. Don haka mace ta kiyaye ƙimarta da mutuncinta da darajarta. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a masu sauraron mu, yadda take kayawa kenan a babban masallacin Idi na Ikra, yanda na zo na ga an yi cikar dango, an yi cikar kwari, maza da mata an gabatar da sallar Idi. Muna roƙon Ubangiji Allah ya maimaita mana, ya ba mu lafiyar da za mu ci gaba da amfana ta hanyoyi da dama, ta hanyoyi masu kyau, muna yin ibada, muna gabatar da ita lafiya. Ubangiji Allah ya haɗa kawunan musulunci, Allah ya haɗa musulunci, Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙasƙanta kafirci da kafirai, ya haɗa kawunan mu gabaki ɗaya kamar yadda kowa da kowa, hagu da dama, maza da mata, ko ina da ko ina dai an fito an yi sallah lafiya. Allah Ubangiji ya maimaita mana, Allah ya sa a ƙara yin na baɗin baɗaɗa tare da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.